الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukan godiya da ake kira godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, shi kadai, mahalicci, makaɗaici, mawadaci. Godiya ya Allah ta tabbata gare ka, dukkanin dangin godiya ta tabbata gare ka akan ni'imomin da ka yi mana da ba su ƙidayuwa duk yadda muka so mu ƙidaye su. Muna ƙara salati da sallama ga shugabanmu, annabinmu, manzonmu, shugaban duniya gaba ɗai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗan Abdullah Alhashimiyyul Qurashi, amintaccen annabi wanda ya ɗara kowanne annabawa da aka aiko gabaninsa. Shine ƙarshe ga aikowa, amma shine farko a daraja, limamin annabawa, shugaban annabawa da manzanni, Annabi Muhammad. Ya Allah, ka ƙara muna son Annabi Muhammad. Ya Allah, ka ƙara fahimtar da mu shari'o'in Annabi Muhammad da aiki da ita, da dokokin Annabi Muhammad da aiki da su. Ka ƙara muna son Annabi, ka tayar da mu tare da Annabi yawmal qiyama, ya rabbal alamin. Ina muku sallama ta addinin Musulunci, yan uwa gaba ɗaya, wacce ta fara da amincin Allah, tsakiya rahamar Allah, ƙarshe albarka daga Allah, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har wa yau dai muna cikin wannan tafsiri da ake gudanarwa a wannan wuri mai daraja, a cikin wa'annan kwanuka masu daraja, masu kima na Ramadan al-Mubarak, watan Allah tsayayye na Alƙur'ani, wanda Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara fahimtar da mu wa'annan ayoyi da muke karatu a kullum, kuma ya ba mu ikon aiki da su, kuma ya sa muna yi don neman yadda Allah. Domin duk abin da ake yi ba don Allah ba, to wala ne, ƙara ma ka a yi shi. Duk abin da ba a yi don Allah, to ƙara ma ka a yi shi. Ya Allah, ka sa wannan karatun muna yi ne domin neman yadda ka, ya Allah. Ya Allah, ka sa wannan karatu da ku da ke zuwa kuna sauraron wannan karatu, in an ka kawo misalai masu gamsarwa ku yi kabbara, Allah sa da ni da ku duk muna yi don Allah. Ya Allah, ka sa wannan aiki ya zama naka ne, ko da mun ɗarsa wata niyya a ciki, to ya Allah ka yahe muna, ka cire wata niyya da za mu sa a ciki, ko wace iri ta, ka aje ta gehe, ka kyautata niyyar mu, ka ba mu ikon yi don Allah. Muna cikin Suratul Nur, wacce abin da ake nufi da annur shine haske. Duk hasken da kake gani yana bugawa a duniya hasken Allah ne. Allah shi ke haskaka mu'minai su gane gaskiya, su gane Allah shine Allah, kuma Annabi Muhammad annabin Allah ne da shi da annabawa da suka zo gabaninsa. Su gane hasken Alƙur'ani, su gane hasken ayoyin Alƙur'ani mai girma, kuma su yi aiki da wannan abun na hasken Allah maɗaukakin sarki. Ita ce Nur. Wannan sura kenan, sunanta An-Nur, surar haske. Ya Allah, ka yi ta yada muna gaskiya, ka ba mu ikon gane gaskiya, kuma ka ba mu ikon aiki da gaskiya. Ka kuma yada muna ƙarya, mu gane ƙarya ce, kuma mun bijire mata, mu yi jifa da ita, mu yi hito na hito da ƙarya don Ƙur'ani mai tsarki, ya rabbal alamin. Tana karantar da hukumce-hukumce na zama tare, dokoki, a faɗi wannan doka, a faɗi wanda ake yi, a faɗi wannan doka, a yi fashin baƙinta. Haka ne. Kun ga da muka faro tun daga zina, don ita wannan sura ta buɗe da zina, ta yi bayani akan zina, ta yi bayani akan ɗan adam yawa mata ta yi zargi, to ya za ku kwashe, ga yadda za su kwashe. Ta yi bayani yadda ɗan adam zai wa bayan Allah nagartattu, mata mutanen kirki masu hijabi, bayan Allah salihai, ya yi musu ƙazahi da cewa mazinanta ne, da sauran dai ababe wanda ba su da kyawu, da hukumce-hukumcin da Allah ke faɗa daga wannan zuwa wancan, daga wannan zuwa wancan. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara ganar da mu gaskiya, ka ba mu ikon aiki da gaskiya, ka kuma gwada muna ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon nisan ta, ya rabbal alamin. A yau in Allah da za mu tashi Inda muka dakata a shekaran jiya ranar Alhamis, wato yau za mu tashi in Allah da kenan. Laqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinat. Bismillah. Buɗe bakinka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Allahu akbar. Qur'ani akwai daɗi. Allah madaukakin sarki yake cewa walaqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinat ko ayatin mubayyanat. Kalmar mubayyinat tana da ƙira'a biyu, ana iya karantawa mubayyinat bi kasr liya, in an so kuma a canza a karanta bi fathil ya, a ce mubayyanat. Allah ce wa laqad anzalna ilaykum, ya ku al'umma annabi Muhammad, mun saukar zuwa gare ku wasu ayoyi. Wa'in irin ayoyi ne wa'annan? Mubayyinat, wanda ke bayani dalla dalla, ba wani abu face sai sun yi bayaninsa, ba su ƙyale abu haka kawai, a'a, sai an tsaya an jawo ka, an tsaye da kai, an yi ma bayani, ka gane duk abin da ake nufi. Wannan ya rage gare ka, in ka ga dama ka yi alheri ko ka yi sheri, amma ita aya sai ta ma bayani. Saboda haka Allah ya saukar da ayoyi masu yin bayani. Ko kuma in ka so ka ce walaqad anzalna ilaykum ayatin mubayyanat, mubayyanat, awa ya wasali bisa, wato ayoyin da bayyana suke. Allah ya riga ya musu ya bayani akan wa'annan ayoyi dalla dalla, shine mubayyanat, wanda aka yi bayani akan su. Ko kuma mubayyinat, ita aya wanda ke yin bayani, in an gaya ma kaza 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 kaza, kuma a ƙara yi ma bayani, lalle sai ga gane baki, ka gane wannan baki ne, wancan fari ne, sannan wannan ja ne, wancan ɗanyen haƙi ne. A bambanta mu komi dalla dalla sai kun gane. Ayoyin masu yin bayani. Allahu akbar. Anzalna ilaikum ayatin mubayyinat wa mathalan, da kuma labari, min alladhina khalaw min qablikum, daga waɗanda suka wuce gabaninku. To dun kuna ganin ku dai al'umma annabi Muhammad, ai ba ku dai al'umma annabi Muhammad Allah yayi ba, sai dai ku ne na ƙarshe. Amma an yi da yawa wanda sun yi ku ƙarfi, wasu sun yi ku tsawo, wasu sun yi ku shekaru, wasu sun yi ga sunan dai kala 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 kala. Allah ya yi al'ummomi da labaran da an ka ba ku akan waɗanda suka wuce kayan ku. Ba a yi mallan annabi Nuhu ba alaihi salam, annabin Allah ne ai, rasulun wa nabi alaihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wasallam, annabi Nuhu. Bayan an ƙare annabi Nuhu, ba an zo labarin Shu'aibu ba? An ba da labarin Annabi Shu'aibu da mutanensa. Bayan an ƙare labarin Annabi Shu'aibu da mutanensa, ba an kawo labarin Fir'auna ba da Annabi Musa alaihi salam, da yadda Fir'auna ya yi lalaci a bayan ƙasa, ya kakkashe wanda ya kashe wa? Ba a yi labarin abin Adawa ba, wanda an ka aiko annabi Hud alaihi salam zuwa gare su, aka yi bayanin su da irin ƙarfin jikin da Allah ya musu da halitta da tsari wanda suka saba ma tsarin ku da kuke bisa a yanzu. Sannan ba an yi mutanen Annabi Salihu ba, Samudawa, da aka aiko ma annabin Allah Salih alaihi salam? Ai an yi mutane daban-daban, an ba ku labarin mutane daban-daban, an yi labari daban-daban, duka ya riga ya wuce. Saboda bi, saboda kowa astu. An ba ku labarin Fir'auna da yadda ya kaya da annabinsa Annabi Musa, da irin yadda gidansa ma aka yaye shi, aka girma shi, aka yi tarbiyyar Annabi Musa a gidan babban maƙinai Kun babban maƙiyin Allah na farko a duniya shine Fir'auna. Ya Allah, ka ƙara la'anta Fir'auna. Fir'auna fa shi an mahi ƙiyayya gaba ɗaya a duniya, don shi Allah ne ya ce kansa. Ya ce har in kuna da Allah, a tahi ma kuna da Allah na yadda, amma ɗan cituna wallahi, ni babban Allah. Ana rabbukum al'a'la, mahi girma. In ma kuna da Allah, har in na tahi akan wai na ma yadda kuna da Allah, amma ɗan ƙarami na shi Allah da naku, ni abbos. Haka Fir'auna ya ce. To ya ƙarshen Fir'auna ya yi? Ƙur'ani ya baku labari. Samudawa ya suke? Ya ƙarshen su Allah ya yi da shi? Ƙur'ani ya ba labari. Ya Adawa suke? Ya ƙarshen su ya yi? Ƙur'ani ya ba da labari. Ya Annabi Nuhu alaihi salam yake shi ma da mutanensa, yadda suke masa izgili, da Allah umarce shi ya zo ya yi wadan me yake suna, ya yi jirgin ruwa. Da ya fara cikin jirgin ruwa, ba kowa wani coya ba sai wanda ya shiga cikin jirgin Annabi Nuhu ya tsira. Ya Allah ya ba da labarin mutanen Annabi Nuhu. Saboda haka ba abin da Allah bai ba da labari akai ba, kala kala ya ba Annabi Muhammad labari iri da iri, don al'umma Annabi Muhammad su ƙara gyara zama, kuma shi Annabi Muhammad ya san abin da yake ciki akai, sallallahu alaihi wa sallama. Shine wa masalan min alladhina khalaw min qablikum wa maw'iza lil muttaqin, da kuma wa'azi ga masu tsoron Allah. Ba an ba da labari an yi wa'azi ga mutane ba? Ba Allah madaukakin sarki ya yi bayani ba da ya ce ayi kisasi, ayi kaza, wanda ya yi layi ayi mai kaza, wanda ya yi layi ayi kaza? Ni Allah ya ce, Allah cewa kada wani tausayi ya kama ku, don za a buga dokar Allah da inda Allah ya ce ayi. Ku ga wai bulolin da Allah ya ce awa wa'annan mutane, wai bulolin su yi musu yawa. To ina bulolin sun kai musu yawa? Mutum ya zo ya ma kazahi, ya ce kai mazinanci ne, an ce kawo shaida, babu shaida, ka yi mai kazahi, ka lalata mutunci ne. Shari'a ta musulunci ta ce tun da kayan ka je ai ma bulala kaza ta sunan kazahi. Kai kuma sai haka tausayi ka ce kai, amma dai bulolin sun yawa wallahi. Ko kuma mutum ya je ya ce ma wani ya yi zina, kana da shaida ya yi zina? Ya ce wallahi to ni kan ba da da shaida, amma dai ku ai ku da ganin ku ba ku gani alamar Allah ka mu kaɗai za a yi wallahi, don ka zan mutumin banza. Ko haka mace ta wuce ta da hijabin ta ɓoye Allah, kila da makarantar mallaji da take, ta zo ta buga karatun Qur'ani, ta sa niqabi, ta rai huska, ta guda guda, saliha mumina, kace yan neman munafuka, yanda ta shiga ekwan na wala tana jaye hijabin nan, wallahi ba ta da kirki, ba ta da imani. To wacce ba ta da imani? Kai ka ga rashin imanin ta, ko gurin ɗaya ta sa hijabin da kai ba ka son a sa wannan hijabi, tunda Allah ne ya ce a sa hijabi ai ko. Saboda haka waɗannan abubuwan da kuke yi da ba su da kyawu, kuna yin ƙazuwa ga mutane salihai don ku ci mutunci, an ce a je a yanke hukunci kuma kowa ya hallara saboda tsaye da doka ta Allah a bayan ƙasa, domin wanda ke da niyyar irin wannan kada ya koma yi, wanda kuma ya yi kai ya koma yi. Kai kuma ka ce kai, amma dai akwai ban tausayi wallahi, wallahi inda an rage musu bulo daga bulala 100 ta yawa wallahi, har bulala 100 ga wanda a saurayi kenan, wanda a saurayi bai taɓa aure ba, ya yi zina aka kamar zina tsulu tsulu, dogon ƙato da shi na neman ya yi ƙarya ya gaji, ya taushe wancan wani lungu an kan mai. To abin da an ka ce a mai bulala 100, to kai sai ka ce bulala 100 wasu yin yawa. To da kai da Allah wani tausayi? Allah da ya halicce shi, shi ya ce a mai bulala 100. To kaga wannan Alƙur'ani mai girma yana ta yadda harkoki na ba da labari da kuma wa'azi. Ga wa ake yin wa'azi? Ga masu tsoron Allah. To bisa aka kama masu tsoron Allah cikin labari, an kama masu tsoron Allah saboda su in an kai musu wa'azi su ko asuwa. Duk wanda ke tsoron Allah, idan aka yi masa wa'azi aka ce Allah ya yi kaza, Annabi ya yi kaza, kaza kaza kaza, shi tsoro zai kamma, domin shi ya san wane ne Allah. Sannan wa'azin da Allah ya ta yi a can, gashi nan inda Allah madaukakin sarki ke waɗin maganganu a cikin wannan sura din farkonta, ni Allah madaukakin sarki ya ta cewa Allah madaukakin sarki ya ce me yasa ma da za wasu daga cikin ku suka ji wannan labari na cewa an ce Aisha ta yi zina, sun kaƙi kamewa su ce wannan buhtanun azim, wannan ƙarya ne, baya yiwa ga matar annabi manzon Allah a ce wai ta yi zina, domin an kan matar manzon Allah ta yi zina harka ta lalace gidan annabi. To kai in kai ne an ka ce ta yi zina, kana yadda ko baka yi ta ba a yi ma kazahi? To da kai da gidan annabi wa daraja? Ko innaka ka san innaka ɓoye Allah ta saliha mu'mina mai sallah mai komai, sai a ce wani ya murkushe ta tare da yaddarta kuma. Kana yadda uwarka? Ba ka yadda. Za ka yi duk abin za ka yi ka kare uwarka. To da uwarka da matar annabi wahi, tunda ita matar annabi uwan mumin ne ce gaba ɗaya na duniya. To haka Allah ya yi ta wa'azi a can warko warkon wa'annan ayoyi saboda ya nuna wannan alkur'ani ba aikin da yake in ba da cikin ayyukan da yake shine yayi wa'azi ga masu tsoron Allah. Wannan abu da ya riga ya faru na Aisha, kuma Allah ya wanke ta, amma ko da wasa kan ɗaya daga cikin ku ya yadda ko da wasa ya koma jawo maka irin wannan bala'i. Don iya koma jawo maka irin wannan bala'i, to bala'in da zai hurmai Allah ne sai kashi. Shine wa mau'izatan, da kuma wa'azi lil muttaqina, ga wanda ke tsoron Allah. An kawo al muttaqina a nan saboda su muttaqai masu tsoron Allah su suke yin tsoron Allah muna su suke yin tsoron Allah, yanka ce musu kaza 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 su yadda. An ruwaito wata magana daga sahabi Ali ibn Abi Talib, ko da ke wannan riwaya akwai maganganu a ciki, ba lalle ba ne wannan riwaya ta zama gaskiya. To amma ko da ba gaskiya ba ce, duk abin da lafazin da ya shigo ci gaba da Alkur'ani gaskiya ne. Shi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu a cikin siffantar da Alkur'ani da ba da siffar Alkur'ani yanda yake, an ruwaito ya ce shi Alkur'ani fihi hukumu ma bainakum wa khabaru ma qablakum wa naba'u ma ba'dakum. Shi Alqur'ani yana hukuncin abin da ke tsakaninku, duk abin da tsakaninku Qur'ani ya san hukuncin duk abin da ke tsakaninku, ba abin da bai sani shi Alqur'ani. Sannan wa khabaru ma qablakum, da labarin abin da ke gabaninku, duk wani abu wanda aka kayan ku al'umma annabi Muhammad, Qur'ani ya ba da labari ne. Duk wasu al'ummomi da suka gabace ku, Alqur'ani ya ba da labarin su, su Adawa, su Samudawa, su Fir'auna da sauransu, duk al'ummomi ne da aka yi gaba ɗai wa'in suka gabaci al'umma annabi Muhammad. Ko duk Qur'ani ya ba da labari ko ba da labari ba? Ya ba da labari. Sannan wa naba'u ma ba'dakum, da wani labarin da zai zo bayan ku kun wuce, to menene kuma zai zo bayan ku? Duk Qur'ani ba abin da ya bari, duk komai da kuma Qur'ani sai ya tafsilin komai da komai dalla dalla. Sannan wa huwa al-faslu laysa bil hazl, shi Alqur'ani shine gaskiya, tsagaron gaskiya, babu kwana babu kwarkwana, babu a yi dama ko a yi hagu ko a yi kwana ko a a'a, Qur'ani straight, alfasl wanda ke bayyane, bai buƙatar komai, lahiya lau Qur'ani yake, ba abin da yake buƙata face a shige shi a yi aiki da abin da ya ci. Walaysa bil hazli, kun ba kwana ya ba, shi Qur'ani ba kwana gare shi ba, ba raɓe gare ba, ba lungu ya shiga ba, straight Qur'ani yake. Sannan man tarakahu min jabbar qasamahu Allah, duk wani la'anannen mutum wanda ya rabu da Alqur'ani ya ce yayi wa da yake so Qur'ani, to Allah zai kata kata da shi, Allah zai watsar da shi, Allah zai karya shi. Ba wani mutum da ya isa shi jabbar ne ko shi bai san Allah ba, mutumin banza ne, ya ratsa ma Alqur'ani ya ce yayi abin da ya garawar Alqur'ani, sai abin da yake so yayi wa da ya garawar Alqur'ani, ya bar Alqur'ani, ya jiha da Alqur'ani, shi na wai to kowane ne yayi haka sai Allah ya karya shi. Wa man ibtagha al-huda min ghairihi adallahu Allah, duk mutumin da ya nemi shiriya daga Alqur'ani, daga wani Alqur'ani, Daga wani abu daban wanda ba Alƙur'ani ba, da shi ya nemi shiriya, ya bar Alƙur'anin da ya kamata ya nemi shiriya gare. Saboda duk wanda ke son ya shiriya, gami zai nema shiriya? Ga Alƙur'ani. Don kullum sai mun karanta mun ce ihdina as-siratal mustaqim. Kullum sallah sai mun karanta ta. Duk mun kai sallah sai mun karanta Fatiha. Ya Allah, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Kai Allah, kai muke roƙo ka shirya mu, ka ɗora mu akan hanya daidaitatta. Duk wanda ya ce ya nemi shiriya, wai shi shirya wani littafi da zai ba shi shiriya saɓanin littafin Allah, to ya halaka. Duk wanda ya ce yana da wata hanya da za ta kawo mai shiriya saɓanin hanyar da Annabi Muhammadu ya bayar, to wannan hanyar banza ce. Saboda ka wa man ibtaga al-huda bi ghairihi adallahu Allah. Duk wanda ya nemi shiriya ga abin da ba littafin Allah ba, to Allah zai ɓadda shi. To kaga wa'annan maganganu ne aka ce an ruwaito ga Ali ibn Abi Talib, sahabin Annabi, ya faɗa, amma an ce cikin maganganun akwai babu sanadi ingantacce cewa wannan magana gaskiya ce. To ko ba gaskiya ba ce, maganganun tsarkakakku ne waɗanda wasu daga cikin ayoyi da hadisan Annabi Muhammadu Rasulullah sun ka inganta kuma sun ka tabbatar da gaskiyarsu. Allah samu dace. Mu ci gaba.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة، يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
Jama'a gaba ɗaya kowa ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. To wannan aya da muke ciki, Allahu nuru samawati wal ard, bayanin tana da yawa. Sannan Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja, الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. Wannan aya mai alfarma tana bayani akan Allah maɗaukakin sarki, yanda haskensa ya game sama da ƙasa, yanda haske na Allah ya game sammai bakwai ya kuma game ƙasai guda bakwai. Shi wannan nur suna ne daga Allah, kuma nur sifa ce daga siffofin Allah. Allah haske ne wanda yake nuru samawati wal ardi ne. Shi Allah shi ne hasken sammai bakwai da ƙasa guda bakwai. Duk inda ka ga wani abu haske mai suna haske, daga Allah ne. Allah shi ne ya yada ma har ka gane Allah ne gaskiya, Annabi Muhammadu gaskiya ne. Ya yada ma ka san girman mala'iku, ya yada ma ka san abin da kake ciki har ka karɓi kalmar la ilaha illallah. Duk hasken Allah ne.
Haske na Allah shine ya haɗa sammai bakwai da kuma ƙasa guda bakwai gaba ɗaya. Cikin hadisi sahihi, hadisai biyu na al-Imam al-Bukhari wal Imam Muslim, Allah ya yi musu rahama, suke cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa kamar haka, yace: Allahumma lakal hamd, anta nuru samawati wal ard. Allahumma lakal hamd, anta qiyamus samawati wal ard, anta qayyumus samawati wal ard. Wato Allah, godiya gaba ɗaya, in dai godiya ce, ta tabbata gare ka ya Allah. Kai ne mai godiya wanda ya dace a gode ma. Sannan kuma kai Allah, lalle kai ne nuru samawati wal ard, kai ne haske da ke ba sammai bakwai haske, wal ardi, da ƙasa guda bakwai. Duk inda an kaga haske a cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai, babu shakka wannan hasken ba daga kowa yake ba face daga Allah. Allahu akbar. Kuma ya Allah, godiya ta tabbata gare ka, kai ne ke tahiyar da sammai bakwai da ƙasa guda bakwai. Dun ba don ka ba, ba don ikon ka da motsin ka ba, da sammai bakwai sun haɗu da ƙasa bakwai an rummace gaba ɗai. Amma saboda kai Allah, kai ne qayyumu samawat, saman gaba ɗaya ta tsayu don ka, wal ardi, da ƙasa guda bakwai da suke jere, ƙasa wanda muke gani, sannan ta shida, sannan ta biyar, sannan ta huɗu, sannan ta uku, har zuwa ƙarshen ƙarshe, da sararin samaniya da muke kallo. Ga sama ta farko da muke kallo, sannan sama ta biyu, sannan sama ta uku, sama ta bakwai. Ba don ƙarfin Allah da iyawan Allah ba, da samman nan gaba ɗaya sun rummace ma ƙasa gaba ɗaya, an yi nan duk alala ce gaba ɗaya, ba don Allah yake Allah ba. Amma saboda haka wajibi ne a yi godiya ga Allah. Ya Allah, godiya ta tabbata gare ka, domin kai ne qayyumus samawati wal ardi, kuma kai ne nuru samawati wal ardi, kai ne haske da ya haskaka sammai bakwai da kuma ƙasa bakwai gaba ɗaya. Wannan hadisi ne wanda aka karɓo, kuma ingantaccen hadisi ne daga bakin da bai ƙarya, bakin da ya fi kowane baki gaskiya, bakin manzon Allah. Saboda haka Allah ci gaba da bayani a wannan aya mai alfarma, yake cewa Allahu nuru samawati wal ard, Allah shine hasken sammai bakwai da kuma ƙasai bakwai. Mathalul nurihi kamishkat, shi hasken Allah kamar wani taga ce, fiha misbah, a cikin tagar akwai wata hitila. Almisbahu fi zujaja, ita kuma hitilar tana cikin wani ƙarau, duk da saboda kariya da tsari, tana cikin wani ƙarau. Sannan azzujajatu ka annaha kaukabun durri, shi wannan ƙarau ɗin ka ce wani tauraro ne mai girman gaske, mai ƙarfin gaske. Yuqadu min shajaratin mubaraka, wanda ake kunnawa daga zaitin wata ittanya, zaitin wata ittanya. Ita wannan ittanya mubaraka, mai albarka ce. Wani irin zaiti ne na wannan ittanya mai albarka? Wace irin ittanya ce? Sai Allah ce zaituna, ita ce zaituna. La sharqiyyatin wala garbiyya, ba abu ne ba ne wanda wani haske daga gabas ya taso ya make ko daga yamma. A tsaye take zamzam, ba daga ɓangaren gabas ba, ba daga ɓangaren yamma ba. Ya kadu zaituha yudi, wato zaitin haskenta ya yi kusa ya yi haske ƙwarai, ya ƙara haskakawa. Walau lam tamsashu nar, kuma ko da wuta bata shahi wannan zaituna ba, bata shahi wannan haske ba. Nurun ala nur, haske bisa haske. Allahu akbar. Yahdi Allahu li nurihi Man yasha. Allah yana haskaka abin da ya so a haskaka. Allah yana haskakawa da haske ne abin da ya so ya haskaka. Duk abin da Allah ya so ya haskaka da haske ne, shi Allah sai ya haskaka. Yawa, Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bayani, yake cewa yudhi'u, yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Hasken wannan abu ya ishi shi kadai ya haskaka, ba wai sai an cosa na mai wata wuta ba, ko ba a cosa na mai wata wuta ba, shi kai ne ya isa. Nurun ala nur, haske bisa haske. Yahdi Allahu li nurihi man yasha. Allah yana haskakawa da haske ne duk abin da ya so ya haskaka. Duk abin da Allah ya so ya haskaka da haske ne, shi Allah sai ya haskaka, kuma sai ya haskaka. Duk abin da Allah ya so ya haskaka sai ya haskaka. Duk abin da Allah ya ga dama ya yi, sai ya yi da haske ne. Duk ikon da ya so shi Allah cikin iko ne ya haskaka da haske ne, ya yada wa mutane a gane abin da ake nufi, sai shi da haske ne. Kamar rahama ce ta Allah. Rahama Allah ta yalwanci sammai da ƙasai gaba ɗaya. Shi Allah rahama ta yi muttasifin bin rahma, yarhamu man yasha'u min ibadi. Duk wanda ya so cikin bayi ne, sai ya yi masa rahama da rahama ta shi Allah. Kuma duk wannan rahama da kuke gani tana yawo a cikin duniya, billahi allazi, rahama guda ce da cikin rahamar Allah guda 100. Kaga mace ta haihi yaro jariri ko jaririya, ya yi ta bata wahala, ta ba shi nono, tana ba shi nono, ya ƙoshi ya cije ta, ta ji kamar ta ce wayo Allah. Ba ta kwana, ba ta mi, ba ta bi, kun ba ta iya bugu ne, ba ta isa ya cikin wani zahi, abin da ya taba shi ƙara ya taba ta. Wannan rahamar, hatta da nagge in ta haihu ko akuya ta haihu, ba ta iya shure wannan ɗa ta riƙe shi, ko in wani abu ya zo wannan shi su ƙarfi yana so ya canye wannan ɗa, ta yi tsaye tsayin daka, sai dai a canye haɗe, amma ba ta bari a canye wannan ɗaɗin. Rahamar ta ko ina ta buga. Kai kan kai da kake rahama da 'ya'yanka, ka tashi ka buga nan, ka yi nan, kana biɗin na cewa ne ka dai kawo a samu cewa ne a dafa abinci, duk yadda yake 'ya'yanka su ci su bar kuka. Rahama ce. Duk in baka da rahama, baka tashi neman wahala, neman kuɗi, ka kawo abincin, ita kuma ta tashi ta dafa, tana majin kwana, ta aje kwanan, ta tashi haka nan ta dafa, ta yi nan, ta yi nan, ta yi nan. Duk rahamar da ake yi gaba ɗaya, billahi allazi la ilaha illa huwa, rahama guda ce. Rahama guda ce Allah ya kawo a cikin rahama 100. To ina sauran rahama 99? Duk rahama 99 Allah ya aji abi ne sai yinin alkiyama ya ba mu mu'minai in Allah ya yarda. To kai a ce duk rahama da ke wakana cikin duniya, tausayin da duk kake gani, tausayi cikin rahama guda ce, amma an aje rahama 99 don ka yinin alkiyama, saboda Allah ya shigar da mu cikin wannan rahama. Domin Allah wasi'at rahmatuhu kullu shay, rahamar Allah ta haɗa komai. To yadda ka san wannan rahama ta Allah ta haɗa komai, haka hasken Allah madaukakin sarki ya gama duniyar lahira. Duk inda sararin samaniya yake har zuwa bakwai gaba ɗaya, duk hasken da ke walƙawa a ciki da ƙasai guda bakwai, duk inda haske ke walƙawa, to haske ne daga wa? Haske ne min indillahi subhanahu wataala. Ya Allah, ka ƙara yada mana haskenka da haskenka, ka ƙara gwada mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon aiki da ita, ka gwada mana kuma ɓanna ɓanna ce, ka ba mu ikon kauce mata, ka ruha mana asiri, ka yi mana mafita, ka yi mana magani. Yahdi Allahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthal lin-nas. Allah yana buga misalai ga mutane domin su gane.
Ga misallan ne kala kala domin al'umma su gane abin da Allah yake nufi, su yi aiki da abin da Allah ke so, abin da suka san Allah bai so su daina yi ne domin su samu zama lafiya. Shi yasa duk inda Allah ke buga misalai ko ina na ta ba da misalai saboda a gane. Sannan wallahu bi kulli shay'in alim, Allah mai cikakken ilimi ne game da abin da mutane ke yi. Duk abin da mutane ke yi, duk abin da ake yi a duniya, Allah ya sani kuma yana saka mu masu yin wannan abin da shi. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu kyawu da siffofinka masu ɗaukaka, ka ƙara yada mana haskenka ya Allah, ka ƙara yada muna haskenka ya Allah, ka ƙara yada muna haskenka ya Allah, ka yada muna haske, ka ba mu ikon gane gaskiya mu yi aiki da ita. Allah ka yi muna gafara, ka gafarta mu iyayenmu, ka ruha muna asiri, ka ishe mu, ka isa muna, ka ba mu ikon kyauta mu iyaye. Ai ƙoƙari ai ta kyauta mu iyaye. Duk wanda rahamar wannan wata ya riga ya ƙare bai samu gafara Allah bai yi abin da mutane ke so, to yana da mugunyan addu'a daga bakin da bai karya, shi ne bakin Annabi Muhammad. Ai ƙoƙari ai ta ayyuka na ƙwarai. Allah ka yahe muna, Allah ka ishe mu, Allah ka yi muna mafita, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan garin namu na Sokoto, Allah ya ƙara yada mai haske daga Allah ya rabbul alamin. Shugabanni da ke tafiya da wannan gari, Allah ya ƙara yada musu haske, su yi aiki da wannan haske ga Sakkwatawa, ga al'umma gaba ɗaya, don albarkacin Alƙur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.